Kenan na biyu, abin da yasa na dawo bisa wannan, saboda ni masu saurare na suna karkara, bayin Allah talaka wanda suke so su gane, su lura su gane wai menene Cani yake nan, menene ake nan ana kullawa. A shekaran jiya na sauraro wata muhawara muhimmiya a gidan talabijin wadda mai daraja Sarkin Junju, waton Dr. Ambali, ya bada a gidan talabijin a fannin a sashen Hausa. Na gutsuro wurarensa daban-daban waɗanda za su sa 'yan ƙasa na ƙauye su lura su gane ina muka sa gaba. Shafi guda biyar na ɗauko kawai. Shine na farko, wato wa'adin da aka ba sojoji da kuma roshe jam'iyyun siyasa, addini da muka tabbatar da cewa shine addini a jamhuriyar Nijar, kuma al'adunmu zuwa ga yaranmu a makarantu, da kawo ƙarshen fasikanci da ake kullawa a ƙasa, da kuma wani irin matsayi ne mu 'yan Nijar a yau ya kamata mu ɗauka, menene aikinmu bayan da muka ce ma Cani ga abin da kai ya kamata ka yi. Jama'a, ku biyo ni sau da kafa. Shine wannan nike so in ci gaba da faɗi, ina da taimakon mai daraja Sarki Ambali. Ai kun ji shekara 5 aka ce. Wannan shekara 5 kin an ba shugaban ƙasa da CNSP saboda ababe da muka gani. Jama'a, idan aka koma baya, mun yi mulkin soji ba ɗaya ba biyu ba uku, inda ake gaugawa ana karkarwa a maida mulki ga farar hula, sai a maida mu gidan jiya, noman goje. Sarki, bismillah.
Talakawan da sun kai magana, sun kai kansu, sun ka ce ga abun da suke so. Saboda inda duk sun ka tuna baya, abubuwan da sun ka faru 'yan shekarun da sun ka wuce, to duk inda talakan Nijar yake, rayuwar shi na sosawa. To shi yasa 'yan Nijar in gaba ɗaya sun ka hito sun ka ce suna goyon bayan waɗanda sojoji waɗanda shugaban ƙasa Cani ke shugabanci, suna goyon bayan su 100%. To wannan goyon bayan shi yasa mutane sun ga ayyukan da ya ɗauko da wanga harka ta AES da ake cikinta da kuma kiyayya da ake gaima Nijar, shi da ya ɗauko ta ya kai ta ƙarshe. Kamar nauyin da ya ɗauko shi kai shi ƙarshe. To shi ne an kai nazari kafin a cimma gurin da ake so, saboda abubuwan suna da yawa.
Gyaran yawa gare shi.
Gyaran yana da yawa, shi yasa aka ɗauko kalmar refondation. Tun daga gina, tun an yi an ka samu kuskure ga tushenta, to ko ta yi tsaye sai ta rushe.
Rushe za ta yi.
To yanzu shi ne an ka ɗauki wannan nauyi an ka aza mai girma shugaban ƙasa na yanzu, an ka ce mai kai shekara 5 za ka yi, amma aikin nan da za ka yi shekara 5 baka ida shi ba, sai ka ci gaba da yin waɗansu shekara 5. Kashin da magana take, zai ci gaba da aikin ne shekara 5.
Kenan idan aka zo ƙarshen shekara 5 aka ga gyaran da saura,
sai a yi wata 5 kuma.
Na'am, talaka za su sake taruwa su ce to mun ƙara.
Sun ba da izinin ma tun yanzu.
Shikenan kawai.
A sun ba da izini, in shekara 5 ta kawai an ba da izini.
Na'am.
In ya ga bai ida ba kawai shikenan.
Mu lura mu gane. Yanzu kuma ai kun san da an ɗauko zancen rushe jam'iyyun siyasa wanda a filin to kaji na muku magana a ranar Laraba. Jam'iyyun siyasa an rushe su saboda jam'iyyun siyasa, jama'a mu lura mu gane, jam'iyya 100 da wani abu a ƙasar mu, 100 da wani abu a ƙasar mu, ina za mu da wannan jam'iyyun duka? Kai, Allah Ubangiji ya saka da alheri ga wannan mazan wanda suka yi wannan zaman taron. An tsaida an ce an roshe wannan jam'iyyun siyasa saboda kuma mu lura mu gane wakilan Niger ne, saboda in an ce wakilan Niger ba su wannan 700 ba ne, a'a, 700 kin ne aka tara a Yamai, amma abin an fara sa tun daga garin Agadez, aka fara tun yaushe, aka zo daga gari karkara gari haka aka kai wannan rana. Jam'iyyun siyasa, Allah ba da haƙuri, ga Sarki Ambali zai ƙara ba da bayani bisa kan wannan.
Abin da kamata ka sani, Alhaji Bizo, yan Nijar ne sun kai kansu karatun ta nasu. Kai su sun ka gabo ne, su bone ya gani, su sun ka ci wuya, su sun ka san jikinsu abin da ya gaya musu.
Na'am, jiki magayi yanzu.
Jiki magayi. An yi zama cikin wanga lokaci tun Conférence nationale zakwa yanzu shekara 34. An ci gaba ne ko an ci baya ne?
An ci baya saboda duk hankalinsu yana a yi irin transition ta Dauda Malam Wanke, shekara 9, wata 9.
Wata 9.
Salou Djibo, shekara 1 da wata 6. Bare ka dai sabbin abin da sun ka faru.
Kai dai a yi gaugawa dai a kare.
A miƙa a basu. To shine talakawan ƙasa ne sun kai magana, 'yan ƙasa na sun kai magana, sun ka ce kai, duk wagga matsala da muke cikinta, kowa yana da hankali ya san wa haddasa shi. To shine an ka ce ya kamata a waye ma 'yan Nijar kai, a shirya su, a karantar da su, a sake komi, sannan a dawo abin da bisa kan tubalin siyasa. Shine mai barin baka labari. Da akwai zumunci, siyasa ta hana, siyasa ta sa wa da kane ba su shiri, ga gari ana gaba, siyasa ta kawo kabilanci, siyasa ta kawo kungiyanci, siyasa ta kawo har malama an kararraba su, siyasa ta kawo basarake kowaye magana ƙasar ga akwai shirin da ake kulla mai, in mai kuɗi ne karya shi ake yi. Siyasa ta kawo karya cikin ƙasar ga, siyasa ta kawo a ba mutum matsayin da bai cancanta da ba ba shi ba, siyasa ta kawo maciyaci a maida shi mai arziki, siyasa ta kawo yaro ya rena babba, siyasa ta kawo dan siyasa ya zama mai sayar ƙwaya. Tun lalata ƙasar ga siyasa ta kawo shi.
Siyasa ta zo.
Ga lokacin siyasa ya zo. Da ka kada ƙuri'a, da ka kada ƙuri'a, ba dai an zo an baka dala jika ba, an sai ma mariniyar, an sai ma tabarma, an zo an sai mutuncin ka dala 100, an zo an tara ku, an baku kuɗi, kun zo kun yi taro. To abin da ake so ku dai hito ku yi tabi, da ku kada ƙuri'a, da ku kada ƙuri'a, wanda an ka so ya ci shi zai ci. Ke da ina zancen demokrasi take? Ina muryar talaka take?
Babu.
Babu zancen muryar talaka. Shine 'yan Nijar na gaske, 'yan ƙasa na gaske masu son ƙasa, shine sun ka ce to mai girma, mai daraja, mun ɗauki nauyi mun azama bisa kan kowane fanni. Ma'anan wanga taro, bisa kan kowane fanni fa akwai abin da aka tsaida. Su mutane sun yi ganin adadin lokacin da aka doka. Ai lokacin da aka doka don a yi gyara ne. Ko ga gona ka ta yi, ai ana sassabe. In an kai sassabe, ai sai a yi noma, ai sai a yi shubka. In an kai shubka, sai a nome, sai a yi maimai, sai a yi girbi, a yi komi da komi. To kenan haka nan ne ake so abun a koma a la base, tushen a fara dasawa ko ina a gyara. To shine za ku ji gyaran yana da yawa, muna ɗauko sauran abubuwa. Shine fannin da ya shafi siyasa, an rushe duk jam'iyyoyin siyasa, an rushe. Shawar da taron ya bada, an rushe su duka kaf. In lokaci ya kai da shi mai girma ya ga ya cancanta a dawo, to akwai abin da aka kira kundi na siyasa. To kundin na siyasa shine taro ya ce in za a yi siyasa zuwa gaba, ga ya huce jam'iyya, a fara da jam'iyya biyu, uku, in ya yi yawa ga a wuce biyar.
Mu lura mu gane, zance ya kare, mai martaba, zance ya kare. Wanda suke kuka suna babatu, suna cewa dan Allah a ce ma Abdurrahman Tchiani ka a roshe jam'iyyun siyasa. Abdurrahman Tchiani bai iya komai a daidai wannan lokaci. 'Yan ƙasa sun bashi umarni, shi kuma ya ce baya yin wani abu wanda ba 'yan ƙasa suka bashi umarni ba. Allah ba da haƙuri. Ku yi ƙoƙari yanzu ku haɗa kanku can, ku zo ku yi taro, ku gamu a wata fadar wata majalisa, ku nemi kirkiro parti ɗaya, biyu, uku kamun lokacin ya kai. Allah gwada mana, Allah kai mu, Allah nuna mana, Allah ba mu tsawon rai. Ku hudo wani partin ku biyu, uku, ku ba Cani lokacin nan in lokacin ya kai ba. Shi ma shi in lokacin ya kai. Amma yanzu ku bar wani zance, ku zo mu ceci ƙasar mu. Ƙasar mu ana nan ana neman kawo mana hari. Addinin Musulunci wanga shine karo na farko a jamhuriyar Nijar za a sa a cikin gundin ƙasa cewa Nijar ƙasa ce wadda addinin Musulunci ke da rinjaye, ba ƙasa wacce wadda za a ce wai ga ta laïque ce, ba ta da wannan ba. A'a, addinin Musulunci shine addinin jamhuriyar Nijar, amma kuma an ba kowa 'yancin ya bi addininsa. A cikin wannan ne mai martaba Sarki Ambali ya ɗauko wata magana wadda aka yi a cikin wannan zaman taron, wanda wasu mutane, ni dai na yi mamaki. Kuna tuni da matan shugabannin ƙasa, kowace matar president ta zo, ita ce za ta ɗauki wayar talfo ta yi kiran ministar ta ja kunnensa. Matan shugabannin ƙasa sun yi ministrori ƙarfi.
Ku saurari sarki.
Taron da an kai, an ɗauki abubuwa da yawa, ina ya kama su yanzu, kamar yanzu zancen première dame. Yanzu abin da taro ya ce, ya ce ya za a yi a ce akwai shugaban ƙasa, akwai president assembly, akwai prime minister, akwai gwamnati gaba ɗaya. Ita matar shugaban ƙasa ba zaɓe ta ba, shi an ka zaɓa. To don me za ta zo a ce ga première dame, a ce sai president assembly ya zo ya zamana, sannan première dame ta zo, kowa ya tashi tsaye? Mata ce wa, matar shugaban ƙasa ce.
Kawai.
To ta tsaya ta kula da mijinta.
Shikenan.
Shi samu kwanciyar hankali, ta kula tarbiyyar ɗiyanta. Shine an ka ba da shawara wannan kudirin na a ce première dame har ta taita wani fondation, ta kiran ministoci tana musu waɗa, wannan zance an ƙare shi.
Na'am.
Ai kaga talaka haka yake so. Bai so ga wanda ya zaɓa, ga wanda ke mulki.
Bai kamata ba.
Bai kamata ba. To kun ji wannan kuduri ne da an ka ɗauka. To kuduri ko da an ka ɗauka bisa kan malamai, ai kun ji don ana son ne ƙasa a samu haɗin kai. Kenan abubuwa da yawa da ke faruwa bisa ga addini, an ka ce to gwamnati ta yarda da musulunci, a kamar recommendation ce, gwamnati ta yarda musulunci shi addini wanda ake da ke da rinjaye ƙasar Nijar. Ai kun ga da babu wannan. Da ce an kai gwamnati daban, addini daban. Laïcité kenan. To yanzu wannan zance taro ya ba da babu wannan zance, a kawo wannan zance. Zance musulunci shine addinin 'yan Nijar.
Masha.
Amma kamar Kiristoci da sauran addinu an bar su, suna da incin su yi addinin su. Haka musulunci ya ce.
Kamar misalin yadda annabi ya rayu a
Yadda da annabi ya rayu. Kuma shine aka ce Musulunci ne.
Musulunci ne. Kuma Yahuda na nan, Kirista na nan.
Haka yake.
Masha.
To wannan ai babban nasara ce ga musulmi. Babban nasara ce babba. Kuma an ka ce lokacin sallah ya za a yi a kasance wani ya sallah azhar ƙarfe 12 da minti 30, wani 12 da minti 45, wani ƙarfe 1, wani ƙarfe 1 da minti 15, wani ƙarfe 1 da minti 30, wani ƙarfe 2 ba minti 15, wani ƙarfe 2. Ko duk Allah guda na ake bi, kuma lokaci lokaci guda yake shiga. Shine an ka ce a tsaye da lokacin sallah tak guda, wanda ya kira sallah wannan lokaci ne kowa ke sallah. To kuma kowa ya san da sallar layya ga gobe Arfa ne. Kenan wannan babu zancen gari kaza ɗauki azumi kaza, wani azumin ka sallar ka, wannan duka zance an ci a bar shi, tunda layya ta danganta da ran haran awo Arfa. Ai kun ga gyara ne kenan. Mutane sun nuna sun yi ma musulunci aiki, mutane sun nuna addinin su shine gwamnatin su. Ke wa'an ga shugabanni ba su yi ba wannan yanzu ba su yi ma addini izgili ba, sun ƙara ma addini ƙarfi ne. To me muke so? Bari sai dai mu ce musu mun gode, kuma duk musulmin Nijar na musu godiya. To ka gani wannan zancen abin gani, kuma sai aka ce to bari a maido martaba ta sarakunan gargajiya. Menene martaba ta sarakunan gargajiya? Da shekarun baya basarake sai a kira shi a mai faɗa, basarake sai a ce ma muna tsire ka, saboda in kun tuna akwai sarakunan da an ka ɗebe, an ka sa waɗansu waɗanda a tare da wata siyasa ta zo ta maida su, waɗansu kuma siyasa ta su tunda gudan ko abin ta ci gaba ne an kai har yanzu na nan ba a maida su ba, an ɗauki waɗansu an sa.
siyasa ta zo ta
To ai mun ko ga al'adar basarake sai dai a ce ga kabarin tsohon sarki, bai ba a ce ga tsohon sarki yana yawo.
Ba shi ba.
To wannan izgili da an kai taimaka sarakunan sarautar gargajiya, kai abin da ya kamata ma ka sani gaba ɗaya, kai yanzu na ma 'yan Nijar sun ka samu demokrasi ta gaske, wanda yanzu da suke da incin su yi magana. Da ko basarake kake in kai magana, ko dan kasuwa kake kai magana, ko wani babban dan bariki kake kai magana, kana yin ta ana kulla ma makirci. Kamar wata irin bauta ce an kai zama cikin ta. Talaka yanzu an samu yancin kanshi, mulkin soja ne amma civilisé na zamani.
Waye ya mulki.
Waye mulki ne, an sa addini gaba, an sa gargajiya gaba, an sa al'adu gaba, da mutuncinka da darajarka ita ce an ka sa gaba. Kai ka san kai wane ne, kai dan Nijar ne. Kenan kaga kowa zai samu martabar shi da darajar shi.
Masha Allah. Al'adunmu zuwa ga ɗiyanmu matasa da kawo kuma ƙarshen fasikanci a wurare daban-daban. Jama'a mu lura mu gane. A wani lokacin ƙasarmu mun ga ababe da dama na Turai, ababe da dama da suka zo suka ɓata rayuwarmu, al'adunmu, har aka kai ana karantar da ɗiyanmu ababe na fasikanci. Mun yi farin ciki a yau. Mazauna wannan zaman taron sun tuna da wannan, aka ɗauki mataki domin ɗiyanmu. Muna tura su karatu, muna tura su makarantu, ba mu san abin da ake koyo musu ba a can. Sarki Ambali ya ba da bayani.
In ka ɗauki cikin abubuwan da sun ka faru, kowace makaranta, mahi yawanci makarantu na Yamai da na sauran manyan shahohin nan, ana sai da ƙwaya.
Subhanallah, cikin lakwal.
Ana sai da wiwi, ana sai da tramol, ana sai da crack, ana sai da kodaye.
Ya kasance han mata da 'yan mata da yara ƙanana suna sha. To wace irin tarbiyya ce mun ka ba ɗiyanmu wanda tun suna CM2 kenan, aji na shidda, ake karantar da su waya ake yin tarbiyya ta sunna? Ita me sunna yanda ake jima'i lalacewa, abinda mu al'adar mu wannan zance ba a yin shi sai yaro ya balaga. To lakwal ake karantar shi. To waɗannan abubuwa da Yahudawa sun kasa an kasa cikin lakwal shine wanda gwamnati mai albarka ta ɗebe su duka kaf. Kuma yanzu an ka bada shawara, an ka ce tun yaro na ƙarami a koya mai addinin shi da al'adar shi. Al'ada shi ne yaren shi. Kaga yaro zai kasance zai taso ya iya rubuta yaren shi, ya iya sa addinin shi. Wannan tana cikin shawarar da an ka bada. An ka ce kuma a ɗauki mugun mataki zuwa ga 'yan maɗigo LGBT da ake wani. To kenan kaga wannan musulunci ne ya nasara, al'ummar Nijar ce ta yi nasara a yadda wannan tabi'a wanda Yahudawa sun ka kawo na a ce mutum da mace da mace 'yan maɗigo, da namiji da namiji 'yan ludu, da masu neman 'yan ƙananan yara 'yan shekara 5, shekara 6 sauransu. Duk yadda musulunci ya tanadi shine an ka bada shawara a ɗauki kwakwarar matakai.
In ma hukunci za a yi,
In ma hukuncin za a yi, ya kasance waɗannan abubuwa tun da addinin mu da al'adar mu ba ta yarda da su ba, to a musuluncin kun bai yarda da shi ba, to a shahe su. To kaga wannan babban nasara ce. Wanda ya ce wanga abu bai yarda ba, ai sai addini wani irin hankali ne kuma Allah ya mishi, saboda ba san addinin da yake cikin shi ba, ba san wace irin al'ada yake ciki ba. Kenan shi da kanshi da ke cewa wanga abu bai ba, shi waye, wani irin hankali gare shi?
Haka. Lalle mun yi zama ƙwarai a cikin wannan lokacin. Muna tare da lokacin da malamai suke tashi a shiga masallatai a yi roƙon Allah saboda damana ba ruwa. Shekara ta zo ba ruwa, ba ma samun ruwa, ƙasa ta bushe. Sai rana ake sako mana masibabban rana tana ƙone mu, ba ma da wutar lantarki, babu kuma ruwan damana. Ashe dai wannan ababen, wannan makircin, wannan ababen su ne ake nan ana yi a cikin makarantu da wurare daban-daban, inda za ka ganin namiji ya ce shi namiji yake so, mace ta ce ita mace take so. Ababen da ake yi a ƙasashen Turai. Jama'a, mu lura mu gane, mu gode ma Allah a yau an ba musulunci ƙarfi, an ba dukkan sarakan gargajiya da malamai ƙarfi, sun zo sun ba da magana, sun ba da shawara wadda kuma shugaban ƙasa ce zai ɗauka. 'Yan ƙasa sun ba shi nauyi, ya ce ya ɗauki nauyin da aka aza masa. Yanzu menene ya yi saura gare mu? Bismillah, Sarki Ambali.
Ka san in ka ji shugaba ya ce ina ci amana ku, Allah ya saka muku bisa kai gare ni. To duk abin da ake gayi, shi mai girma mai darajar shugaban kasa na yanzu Abdurrahman Tchiani yana sa ido, yana saurarewa menene kukan talakawa. To kukan nan talakawa, abun da 'yan Nijar ke so shine ma na ma bayani baya, shine nauyin da an ka ce a azama. Ai ka ji magana da ya ce, na ji abun da kun ka ce, kuma na ji nauyin da kun ka ga kun ka azama, ya ce na karɓa. Ya ce to saura ku. Ku kun yi taku, kun kawo takardu, kun ce ga abin da kuka so, to na ɗauka da hannu biyu. Ya ce to sauran ku, magana ce sauran ku, to ku koma ma aiki, ku koma ma aiki. Koma wannan za ku yi ga aiki shine kowa ya san matsayin shi, saboda Allah dan Nijar ya hidda son banza, saboda siyasa ta kawo mana son banza. Dan Nijar ya hidda kabilanci, siyasa ta kawo mana kabilanci. Kenan kaga tun nan kowa ne zai kawo gudunmuwar shi na abar kabilanci, saboda tsohin shugabanni sun ba mu tarbiyya na ba'ari ya arba hillata, babarbare ya arba ba'ara. Duka irin wannan al'adu namu su ne ake so a maido, na tobastaka, na zumuntaka, na babba ya san matsayin shi, ƙarami ya san matsayin shi, basarake ya san matsayin shi, malami ya san matsayin shi, manomi ya san matsayin shi, makiyayi ya san matsayin shi. Kenan in kowa ya san matsayin shi, to kowa ya sa son ƙasa gaba, kowa ya sa aiki gaba. Ka ji abin da shugaban ƙasa ke nuni na kowa ya koma, ba nauyin an aza mini ba ko, to ku koma ma aiki. To aiki ya fara da su waɗanda a tare da shi su kama aikin su gadan gadan, gwamnati ta kama aikin ta gadan gadan, talakawa su kama aikin su gadan gadan, su yi watsi da kabilanci, su yi watsi da munahuci, Su yi watsi. Me yasa nake kawo munahuci? Saboda bartaya da yawa da ake cikin ƙasar ga da hannun 'yan Nijar ciki. Kai yanzu zan yi ma tambaya. Wai ɗan Nijar yana cewa shi matsayin shi na ɗan Nijar ya koma ƙasar waje yana watan ma ƙasar shi ta shiga bala'i, yana baki guda ana turo 'yan ta'adda ana kashe mutane, wai har mutanen nan su ji daɗi suna watsa cikin duniya. Kai, ranar lahira akwai magana. Akwai magana. Musulmi wani an ka kashe. Wai wani ɗan Nijar da ke cewa shi ɗan Nijar ne, wanda ke dibin don abu ya kubce, suna son abu su dawo, wai su ne ke dibin bala'in da suke nan suna roƙa ma ƙasa, shi zai sa su dawo ga mulki. To abin da ya kamata ka sani, sheri ɗan aike ne. Wallahi komai da ɗaya sai ya dawo. Shi yasa aka ce ku hurta alheri ga bakin ku. In kun hurta alheri ga bakin ku, sai ku haɗu da alheri. Dan in kuna sa ku cikin lalata, ku shiga ku ga kumance, akwai ƴan uwansu nan ga, akwai dangin matansu nan ga, akwai garuruwan su nan ga, akwai militan su nan ga. Kenan wanda ke fatan mu waɗanda duka mutane bala'i, to ran da bala'in ya zo, su ma ai uwansu ai ba wani ba ne, ba hita za su yi ba. To kuma in dai akwai rai akwai lahiya, in dai akwai rai akwai lahiya, wallahi Allah ba a zalumin sarki ba ne. Duk wanda ya sa hannun shi cikin lalata, ka ba shi lokaci, wannan da shi da Allah ke yi, saboda al'amari Allah shi ne inda aka ga jama'a suke, kenan Allah yana tare da wannan tafiya.
Rahama take.
Nan da rahama take. To wanga zabibi taro da ka gani da wanga duk goyon baya da kaga talaka na yi, sadirke suna tare da shugabanninsu. In suna tare da shugabanninsu, kenan Allah yana tare da su. Saboda faɗa ce ta Allah.
Haka ne.
Eh.
Masha Allah sarki. Na gode ƙwarai. Allah saka da alheri mai daraja Sarki Ambali. Sarki Ambali da kuma Alhaji Bizo na gidan talabijin wanda ya gabatar da wannan firar a gidan talabijin. Eh, zan rufe wannan shafin musamman bisa kan wata tambaya da kan masa kan al'amarin waton shari'a. Bana da sauti bisa wannan, amma bisa kan shari'a lalle muhawarar ƙasa ta ce a ba alkalai 'yancin kansu, a girka babban waton kwamiti na alkalai mai ba alkalai 'yancin kansu, gwamnati ta ba su cikakken biya kuma a ba su lafiya su yi aikinsu. Ya kasance minister baya da 'yancin ya ɗauki wayar talfo ya kiran alkali, kama wannan, saki wannan, ka ba wannan gaskiya, ka ɗarma wannan. Wannan an yi shi a Nijar. Ni da nake muku magana ina témoin, an yi shi a jamhuriyar Nijar. Allah ji rai. Mamman Habu, directeur na Imprimerie du Niger, kun santa. Allah ya masa cikawa. Da ya mutu ya bar arzikinsa, yana da matarsa da ɗiyansa. Ɗan uwan shi wanda ya gudun hijira shine ake ce ma General Tarka, Habu Tarka. Ya kai ƙara, aka amshe duk arzikin, aka bar matar Habu. A yanzu da nake muku magana ta yayin tana da Yamai da ɗiyanta guda biyu. Marayu guda biyu, aka ce wai ba ɗiyan shi ba ne, marayu aka amshe. Habu Tarka ya amshe komi da komi, ya amshe arzikin. Abin bakin ciki a yau shine cewa ga cikin labarin da na jima, wanda ya yanka shari'a shine a yau ministan shari'a na jamhuriyar Nijar. Bana tsoron magana, billahi lazi bana tsoron magana. Saboda an ɗauko zancen shari'a ne, idan inda aka ci hakkin marayu, billahi lazi la ilaha illa babu gaskiya. An ci hakkin marayu shine yasa a yau General Tarka ya ci amanar Nijar ya gudu. Abdurrahman Tchiani na jiran shi ya riƙe shi. Ya ci amana na ɗiyan Mamman Habu a Yamai, matan na nan da marayu guda biyu, an amshe musu arziki, imprimerie tana nan. Habu Tarka baya nan. Aka yanka shari'a saboda Bazoum mutumin Tarka ne ya ba da umarni, aka ba da gaskiya. Habu Tarka ya kama baiwa Allah da marayunta guda biyu, ta kama Allah ta sa gaba. Wannan magana na so in yi ta, kuma an ce mini minister de la justice na yau yana da wannan labari. Ba na tsoro kuma na faɗi. Jama'a mu lura mu gane, za ni rufe shirin da kira ga 'yan Nijar da kuma shugaban ƙasa. Kiran da ke kare ni ga 'yan Nijar a yau shine, a cikin kwanakin nan biyu da suka wuce uku, kun ga irin al'amarin abubuwan da suka afku a duniya, cewar mulkin Abdurrahman Tchiani a yau ana tsantsaninsa a duniya, ana tsantsaninsa ko ina. Sai mun tashi sai jama'a. Mu tashi.
Tsaye da roƙon Allah da neman wato ta wace hanya ce za mu kumitar da wannan. Kira na farko ga shugaban ƙasa, mu yi nazari mu gani bisa kan irin abin da Faransa take nan tana mana a yau. Ta nuna mana ba so ɗaya ba so biyu ba. Bayan Najeriya, Benin, yanzu ga shi ɗan ta'adda wanda ta ce a saki, kuma ta ce tana so ta kawo base militaire a iyaka a Libi. Wannan ƙasar, wannan mulkin Mon Général Abdurrahman Tchiani da gwamnati, ya kamata mu tashi mu ɗauki mataki. Faransa, mu nuna musu mu ma ba mu ji daɗi ba. Abin da nake nufi a nan shine, ko da yake watakila ba za a goyi bayana ba, amma ra'ayina ne zan bada. Kamfannai, muna da kamfannan Faransa a Nijar. Muna da wasu wurare na kasuwa inda akwai kantunan Faransa wanda za mu ce mu rihe, ba ma sayan komai na Faransa. Nan ne ya kamata mu yi muwa intérêt français bayan mun hana musu uranium. Lalle a yau jirgin su bai zuwa Air France. Amma muna da kamfanin Faransa a yau na talfo. Shine Orange ko da sauransu. Mu ɗauki mataki wanda mu ma za mu mai da martani. Billahi lazi la ilaha illa huwa, in tana yin daɗi, in ba ta yin daɗi, saboda ƙasar ga ta Faransa ƙasa ce wadda tana nuna mana ƙiyayya daban-daban. Musan matakin da muka ɗauka bisa kan intérêt français na Niger, wanda suke Niger. In rihe ya za mu yi, mu rihe. In tsaida za mu yi sayan kayan su, mu tsaida. Wannan shine ni nike faɗin haka. Na biyu, don Allah, don Annabi, na yi kira ba so ɗaya ba so biyu ba. Tun bara zan ce, tun bara na yi kira na ce don Allah mu fara karantar da Ingilishi a cikin makarantun Nijar. L'anglais. Mu fara karantar da Ingilishi, an ce za mu koma harsunan mu na gida, gaskiya ne. Dan menene za mu tsaya mu fara karantar da Ingilishi a makarantunmu na Nijar? Saboda ba mu ba yau ko bayan ranmu, ɗiyanmu, jikokinmu, tamakunanmu su tashi da Ingilishi a jamhuriyar Nijar. Ya kasance muna da harshe ma guda ɗaya, biyu, uku. A ƙarshe, tun zamanin Seyni Kountché ake wannan magana. Allah shi rai. Seyni Kountché abin da ya lura, ya lura ya gane ba rayuwa ba ta yiwa idan ba a yi gandari ba, a yi dam ba. Mu yi noma mu samu wutar lantarki. Shine kirkiro al'amarin dam na Kandaji, barrage de Kandadji. Mulki nawa suka zo a ce, on commence, on a commencé, bailleur de fonds, an yi réunion, réunion de comité, réunion de menene, réunion de mise, ba abin da ba yi ba. Mulkin Bazoum ya zo har muna mulmushi, an fara ziyara can wurin, an ce za a yi kaza, za a yi kaza. Katambe, Katambe shine ma na, ina ji, na gan shi, Katambe shine barrage de Kandadji. Komi ba a yi ba, komi. Abin farin ciki na a nan shine cewa a yau na ga mambar ɗaya na CNSP, wato Colonel Abdurrahman, minista na matasa, shine aka ce champion du barrage de Kandadji. Kenan mu lura mu gane, Abdurrahman Tchiani ya aza masa babban nauyi. Ya ce ina so ka bi sau da kafa yanda za a fara aikin nan a ci gaba da yinsa. A shekarar jiya ma, jiya ma na gani wai masu ba da kuɗin sun zo sun je sun gani an fara aiki ko kaka. Don Allah, don Annabi, mon général, duk abin da za ka yi ya kasance tarihi ne. A ƙarƙashin mulkin CNSP Abdurrahman Tchiani aka je aka buɗe dam barrage de Kandadji. Allah Ubangiji ka nuna mana. Mon général, wannan abun muna kira gare ka, muna kira gare ka. Tun da ka sa membre na CNSP guda soji, saboda inda adda soji, billahi lazi ba a kunya. Inda aka ba soji umarni zai je. Soji in ka ce ka je ka kashe, soji sai je kashe. Abdurrahman Tchiani ya ɗauki wanga ya bashi ministre de la jeunesse. Na gani a jiya talabijin, na ji daɗin haka. Jama'a mu lura mu gane. A nan ne da zo ƙarshen shirin. Allah ya sa shugaba ya ji. Kuma jama'a, Allah ya sa a yi buɗe baki lafiya. Allah Ubangiji ya ba da ladan ibada. Allah ka nuna mana ƙarshen wannan azumi lafiya. Allah Ubangiji ka tufa ma waton gwamnatinmu Da shugaban ƙasar mu da ƙasar mu asiri. Allah ka tsare mu ga duk makiya. Allah Ubangiji ka sa duk makiyin Nijar a wannan wata mai rahama na Ramadana, Allah ka kumetar da duk wanda suke neman makirci, suke neman tada tarzoma a jamhuriyar Nijar. Allah Ubangiji ka ba su kumya. Kuma wannan abin ya faru a yau, Turawa tsakaninsu suna cacaniya, suna tarabuwa. Muhammad Ataka daga nan Amurka ke cewa Allah Ubangiji ya sada mu a ranar Laraba a cikin filin Tokashi. Wassalam.